Jami'an tsaron sojojin Najeriya a jiya ne suka yi bikin sauke shugabansu wanda ake masa laƙabi da Tukur Buratai. Tukur Buratai ya ɗibi shekaru da dama yana riƙe wannan kujera ta tsaron sojojin Najeriya. Sai dai kuma a gefe ɗaya shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ya cire Tukur Buratai a matsayin shugaban tsaron Najeriya na sojoji. Haka zalika wannan ya biyo bayan cewa lokacin da wasu da dama suke masa zargin cewa da shi ake sa hannu a 'yan Boko Haram. Haka zalika yana tura sojoji zuwa daji, sa'annan kuma sai ya bada kwamen da cewa a harbe su. Wannan kuma abin ya zama kamar jita-jita, ba gaskiya bane ko gaskiya ne Allahu alamu, tunda cewa ba a samu sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba akan dalilin da yasa aka cire Tukur Buratai a matsayin Chief Staff of Army, wato shugaban tsaron Najeriya sojoji. Haka zalika sai dai kuma wani faifan bidiyo da yake nuna mana cewa ƙungiyar sojoji daban-daban da ke faɗin Najeriya suka dinga bikin murnar cire wannan bawan Allah Tukur Buratai. Ko mai dalilin da yasa haka? Muna nan muna cigaba da bibiyar wannan labari domin kawo muku ingantaccen abin da yake faruwa dangane da wannan bawan Allah Tukur Buratai. Sai dai mutane da dama suka dinga wallafa wani rubutu a shafukansu na sada zumunta inda suke cewa wallahi tallahi mun ji daɗin cire wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika wasu kuma mutanen Maiduguri suka dinga bayyana cewa babu shakka mu mutanen Maiduguri mu ne wanda muka fi kowa jin daɗi a Najeriya da cire wannan shugaban tsaron Najeriya Chief of Army Staff mai suna Tukur Buratai. Tukur Buratai, idan ba ku manta masu kalam da sauraron mu, shi ma dai a jihar Maiduguri ya fito, dan jihar Maiduguri ne. Haka zalika mutane suka dinga wallafa wani rubutu a shafukan su na sada zumunta da cewa Tukur Buratai shi ma dai dan jihar Borno ne wanda ya fito ne daga yankin Maiduguri, amma kuma hakan yana faruwa yana ji yana gani ba ce komai akai ba. Wasu kuma da dama suka dinga godewa jihar gwamnan Borno, suka dinga godewa gwamnan jihar Borno wato gwamna Zulum, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi da ƙoƙari da ya dinga yi da ziyarce-ziyarce da ya dinga kaiwa marayu da kuma wanda suka rasa iyayensu da 'yan uwansu. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To masu kalamar sauraron mu, komai dai zafi maganin sa Allah. Kada kuma tare kuna tashar MDTV Hausa da muke kawo muku labarai daga masana'antar Kano da ma abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya. MDTV Hausa ta ku ci.